To haka kuma in ka dubi bayanin al-Imam Shaukani, al-Imam Shaukani daga cikin malaman tafsiri sanannu shine wanda bai daɗe da rasuwa ba, mutumin Yaman, shekararsa 194 rabuwansa da duniya kawai, shine mai littafin Fathul Qadir. Shi ma in ka dubi fassarar wannan ayar yana mujallar na biyu shafin 122. Fi hadhihi al-ayati mau'izatun azimatun, wannan aya tana ɗauke da wa'azi mai girma, liman yatamassahu bi mujalasatil mubtadi'a, ga mutumin da yake ganin halal ne a zauna da mai bid'a, alladhina yuharrifuna kalam Allah, waɗanda ke canza maganar Allah, wa yatala'abuna bi kitabihi wa sunnati rasulihi, waɗanda ke wasa da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wa yarudduna zalika ila ahwa'ihim almudilla, mutanen da suke mayar da su yi watsi da aya da hadisi su koma aiki da son rayukansu, wa bid'ihim alfasida, fa innahu idza lam yunkir alaihim, duk mutumin da ka san aqidarsa ba ta kware bace, to aƙalla in ma ba za ka iya wa'azi gare shi ba, wa yugayyir ma hum fihi, ba za ka iya nasiha gare shi akan aqidarsa ba ta da kyau ya bari ba, fa aqallul ahwali an yutraka mujalasatahu. A aqida ta ƙwarai mafi kankancin abin da ya kamata kai, mafi karanci shine kar ka zauna da shi. In ma ba za ka iya nasiha gare shi ba, to ka bar zama da shi. Wadhalika yasirun alaihi gairu asirin, wannan ko abu ne mai sauƙi. In ba za ka iya nasiha ga mutumin da ka san aqidar sabata ce ba, ba za ka iya nasiha ba, to nan da sauƙi. Me ake so da kai? Kar ka riƙa zama da shi. Wannan aqida ce ta sunna, shi yasa al-Imam al-Barbahari ya kawo ta, saboda ya kamata duk mutumin da ke da aqidar ƙwarai to ya tabbata ga wani tsari na sunna, kuma tsarin nan ba wai daga yau ya fara ba, tsari ne wanda ya samo asali daga sahabban Annabi Muhammad.